Islam. Abinda muke kira, sannan bugu da ƙari, ni ɗan Tijjaniya ne, shugaba ne ma ga Tijjaniya. Shekara kamar 56 da girma na na karɓi Tijjaniya a wajen malami na kuma wa na shakiki, limamin Tafawa Balewa, Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Sannan kuma na je Kano, na sake karɓa a gun Sheikh Atiku Sanka da kuma Sheikh Tijjani Zangon Bare Bare da limamin Jalli Malam Yusuf. Sannan kuma 1990, a 1970 na sake karɓar Tijjaniya a wajen Sheikh Ibrahim Inyas a Kano lokacin da ya zo Najeriya ziyara, na karɓa. Sannan na karɓi sai da a Tijjaniya a gurare da yawa, har da babban shehi na na karɓa, har Shehu Dahiru na karɓa a gunsa. Na karɓi saida kuma shahada certificate a wajen Maulana Sheikh Sharif Saleh Maiduguri. A ƙasar Misra ma na karɓi shahada akan Tijjaniya, na karɓi shahada kuma akan karatun Sahihul Buhari. To saboda haka lallai na kira ga mai girma gwamnan jihar Kano akan dambarwa da ake akan Sheikh Nasiru Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, har inda ya zama aka kulle masallacinsa, aka hana shi karantarwa, aka hana zikiri a masallacin. Ina kira, ina cewa dukkan fahimtar da muke da shi, gwamnan Kano abin da ya sa ya ɗauki wannan tsatsauran mataki, ya ɗauka ne saboda matsa masa lamba da wasu gungu na wasu maluma wanda asalinsu duk suna gaba da shi Abdul Jabbar, wanda wasu ma suna gaba da shi ne, suna ganin kamar shi makiyinsa ne, makiyinsu ne. Sannan suna ganin shi Abdul Jabbar ya tsare musu wato karbuwa ne a gun jama'a, yana suna ga kaman sannan ya su a jama'a shi Abdul ya hana su, ba za su zama fitattu ba, yadda suna ganin kamar suna jin tsoron haka. Shi yasa kawai ban yadda maluman Kano ba ne. Ni na yi karatu a Kano, na san maluman Kano, na yi ma jami'a daga baya a Kano, kuma na yi karatu a cikin Kano. To saboda haka ban yadda ba, ba maluman Kano ba ne kai dai kawai. Kuma a shari'ar Musulunci ba a karɓan saidan abokin gaba. Za a karɓi karansa kan, amma kuma dole za a kira ka kai ka zo. Abokin gaba za a karɓi karansa, amma ban da saidarsa, amma za a kira ka ka zo ka kare kanka. Wannan abu bai faru ba. Mu majalisar malamai ta Najeriya, lallai irin yadda aka ƙaƙaba masa hannu na Sheikh Abdul Jabbar, aka hana ma sallah a masallacinsa, muna neman lallai gwamna ya mai da kubensa saboda adalci, ya mai da kubensa saboda adalci, saboda yin gaskiya, saboda ma hasken da ya bayyana a cikin tsarin mulkin Najeriya, inda tsarin mulkin Najeriya, wanda ni ma lokacin da aka tsara shi ina daga cikin wanda suka rubuta tsarin mulkin Najeriya. Kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙi ya aiwatar da ya yi addinin da ya ga dama, sannan kuma ya haɗa irin karantarwarsa na addininsa da ya ga dama ba tare da wani ya matsa masa ba. Wannan jigo da tsarin mulkin na ya ba ma tsarin mulki na Najeriya ya dace 100% da ayan Alkur'ani, inda Allah ya ce la ikraha fid din. Ni dan Malikiya ne, ni dan Tijjaniya ne, ba wanda ya sai ya canza ni in koma Salafiya ko Izala. Ni ko ba ni da iko in canza wani ya dawo Tijjaniya ko ya dawo Malikiya. Alkur'ani Allah ya ce babu tilastawa a cikin addini. Da za ka rufe bakinsa ba kuma ka tilasta duk masu goyon masa su je su bi wayancan kenan. Majalisar Malamai na Najeriya an kafa ta ne yau kamar a 1980, kamar shekara 41 da suka wuce kenan. Shugabanta na farko shine, lokacin muna jami'a aka kafa ta, Dr. Hassan Gwarzo.
Mataimakinsa shine Sheikh Sharif Saleh. Kuma an kafa ta ne a kan cewa dukkan fahimta da ƙungiyoyi na musulunci a haɗa su guri guda, saboda saɓani jibilla ce, haka Allah ya yi ɗan adam ba zai zauna ba sai ya yi saɓani. In ka duba ɗariƙan ma akwai saɓani, izalan ma da saɓani, salafiyan ma da saɓani, duk wani abun Allah haka yi, is natural ya zama mutane sun yi saɓani. To saboda ka wannan majalisar malamai an kafa ta ne saboda a samu haɗin kai cikin mabambantan ra'ayoyi, mabambantan fahimta na addini. Sahabai ma sun yi bambanci, an yi rigima barkatai a gaban tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali a gaban manzon Allah. To saboda haka bambanci, sahabbai ma sun yi bambanci, amma me yake biyo baya? Fahimtar juna da mutunta juna. Zai afo a saboda haka a mu majalisa muna ɗaukaka abin da za a ce a tattauna ko muƙabalan nema ana fahimta, kuma masu fahimtar abubuwa daban-daban su zo guri guda a fahimci juna. Saboda mu musulmi duk abubuwan da suka haɗa mu su ne suka fi girma. Alkur'ani ne da hadisan ma'aiki. Abubuwan da suka haɗa mu ba ma da bambanci. Abubuwan da suka haɗa mu, abubuwan da suka bambanta mu ƙananan abubuwa ne, tunda natural ne mutane su zama disagree, su yi saɓani. Wasu 'yan rassa ne, abin da ya shafi wani karantarwa, abin da ya samu ko wani karantarwa ne, ko kuma karantarwa na siyasan addini, ko wani karantarwa na fannin shari'a, ko wani karantarwa na zikirori, ko kuma fassarar Alkur'ani karantarwa. Mu a majalisar malamai muna dagewa ne mu ɗaukaka zurfafa cikin ilimi. Ba za ka dakushe mutum ba, kowane mutum akwai abin da za ka karɓa, akwai abin da za ka yar masa. To so da muna so kowa ya zama an zurfafa cikin ilimi, kuma a mutunta ilimi, a mutunta kuma fahimta mabambanta. Lallai rikici da saɓani da ke tsakanin Shehu Abdul Jabbar da wasu gungu na wasu maluma abin damuwa ne ga dukkan al'umma. Lokacin da muka ji abin ya dame mu, lokacin da aka rufe masallaci ya dame mu, domin za a yi setting precedent kenan. Da zaran kun haɗa kanku kuka samu gwamna, sai ku sa a cutar da wani. To wannan ba abu ne wanda za in aka yi a ce to ai gwamnan Kano ma yayi, mu ma a Bauchi ayi, Adamawa ma ayi, Kaduna ma ayi. To wannan muna ga wrong precedent ne. Mu mun tsaya ne wato tattaunawa, a ɗaukaka tattaunawa da fahimtar juna. Saboda menene? Sannan rikici da yake tsakaninsu da wannan maluma, kamar da na faɗa, daga baya sai muka ji sauƙi, muka ji daɗi lokacin da gwamna ya dawo da baya ya ce za a yi muƙabala, za a tattauna tsakanin Shehu Abdul Jabbar, wanda shine shugaban ɗariƙan Ƙadiriyya Riyadul Janna na Afirka, da wanda suke rikici da shi, suke masu gaba da shi, wanda suka yi maja, wanda suka yi aure na ɗan lokaci, kamar yadda Amerika da ƙasashe 48 suka haɗu wa Saddam Hussaini. To suka yi na ɗan lokaci, suka haɗu suka yi wannan aure na ɗan lokaci a tsakanin 'yan salafiya da kuma 'yan izala wahabiyawa, tsakanin ɓangaren 'yan Tijjaniya 'yan hakika wanda suke ce Shehu ma Allah ne, da kuma wani yanki. Sai muka ji an murɗo, wai aka ce kotu ta dakatar da muƙabala. Amma kuma ai lokacin da kotun ta bayar ɗin, ta ce lokacin da aka rufe masallaci akwai magana, gwamna ya zo da magana muƙabala. To sai aka ce wai kotu ta dakatar, amma ba faɗa mana wane ne ya kai ƙara ba, wani alƙali ne, kotu namba nawa ne a Kano, kotun tarayya ne ko kotun high court ne na Kano ko kotun shari'a ne, wa ka faɗa mana wane ne ba. Amma dukkan abin lura, muna ganin su wannan da suka je suka matsa wa mai girma gwamna, suka kai ƙaran Shehu Abdul Jabbar a wajen mai girma gwamna na Kano, su ne. Amma me yasa su ɗin kuma da suka kai ƙara suke zargin Abdul Jabbar a gaban gwamna, wanda shi ne ya sa gwamnan ma ya ce za a yi muƙabala?
Amma wa'annan mutane su ne kuma suka jiyo suka ce ba za su yi ba, har da kama kafa Sokoto ne, wani malami a Kaduna ne, da wasu gurare su kama kafa, su ne suka ce ba za a yi ba. Me yasa gwamna tun farko ma ya karɓi wannan mugunyin shiri? Me yasa gwamna kuma ya yarda da maganan court order, umarni na kotu, kotu ta dakatar da debate? Ai wannan mukabala da tattaunawa ra'ayoyi mabambanta ko da suka yi karo da juna ya faru ma a gaban ma'aiki Annabi Muhammadu. Saura ma bai fi a cikin sati kai saura kwana 5 ne ma, kwana 4 ya bar duniya. Ma'aiki a gaban sahabbai ya ce a kawo mini alƙalami da takarda da abun rubutu, ku al'umma zan rubuta muku wata wasiya wanda in kun bi ta ba za ku bata ba, ba za a taɓa samun rikici tsakanin musulmi ba har abada. A cikin manyan sahabai sai dai Abubakar ya ce na yadda, Ali ya ce na yadda, Abbas kanin baban manzon Allah ya ce na yadda a kawo. A cikin manyan sahabai mutum ɗaya, Abubakar, sai ya jagorancewa ya ce ba za a kawo ba, za a kawo ba, Alkur'ani ya ishe mu. Umar, sorry, Sayyidina Umar ya ce ba za a kawo ba, Alkur'ani ya ishe mu. Masu fasara suna cewa wai yana jin nauyi, kada bai da lafiya, kada kallafa masa aiki. Ya tada husuma da rigima, wasu suka goyi bayansa. Annabi ya ce ba a musu a gaba na, ku tashi ku bani guri. To me ya faru? Sayyidina Umar da ya haka, me yasa Annabi bai tsine masa ba? Ya saba umarninsa. Bin umarnin Annabi ko wajibi ne, Allah ne ya ce dole ne a bi umarnin manzon Allah. Me yasa Annabi bai ce kada wani ya bi Umaru sallah ba, ko a hana tashi? Annabi bai ce a hana shi karantar da addini ba. Me ya biyo baya? Annabi yana rasuwa, sai muka ga wayannan manyan guda huɗu suna mutunta juna. In ka duba a cikin Buhari, littafin ilimi, sifili na farko, wannan hadisi, wannan rigima tana nan. Duk da littafai sun kawo da bayanai, muna ganin cewa wannan muƙabala. Bayan haka kuma Sayyidi Ali da Sayyidina Usman dan Affan yana khalifan musulunci, sun ɗunguma sun je aikin hajji a wani guri da ake ce mata Suƙuya. Sai ga khalifa Sayyidina Usmanu ya ba da oda. Dama hanyoyi uku ne za ka ɗauki niyan aikin hajji, ko hajji ifradi, ko tamattu'i, ko kirani. Sai na Umar ya ce, ya ba da oda, ya ce kada a yi hajji kirani, wato wake da shinkafa, ka haɗa umara da aikin hajji lokaci ɗaya cikin niyya da cikin aiki. Magana ya so kun Sayyidina Ali, an ce ma yana dama dusa da gari yana ba wa raƙumi. Haka ya tafi hannunsa da garin a hannunsa a cikin jama'a, ya ce masa, kai Usman, kai ne kace, kai ne kake hana kada a yi azumi, kada aikin haji kirani, kai kake hanawa, alhali Annabi ya ba da umarni a yi. Sai na Usman ya ce a'a, abinda na yi ra'ayina ne. To tun ra'ayina ne, to shi kenan. Sai ya koma a gumma ya ɗaura niyan kirani, mutane suka ɗauki kirani. Saboda haka tun daga wannan gurin aka ajiye masa na Usman umarnin da ya bayar. Duk duniyar musulmi da Shi'a da Ahlus Sunna sun yarda da azumi kirani, aikin haji kirani. Da ba a yi wannan mukabala ba, da ba haka ba ne yanzu. To haka wannan irin mukabala yana da amfani. Saboda haka me ya biyo baya? Mutunta juna ne tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Usmanu. Lallai a ƙarshen mulkinsa aka samu rikici daga gwamnoni, daga Misra ne, daga Basra ne, daga Siriya ne. Mutane dubbai suka taho suka kawo hari, 'yan tawaye suna tawaye wa gwamnoninsu, sun zama barayi, barayin gwamnati, ba su yadda ba a cire musu shi.
Da suka zo wannan 'yan tawayen suka mamaye Madina, sai ya dai Ali ya nemi Sayyidina Usman ya ba da umarni, ko da ke musulmi ba su da yawa, su ɗauki makami su kare kansu. Ya ce a'a. Amma duk da haka sai ya Ali ya tura Hassan da Hussein, ya ce ku yi mobilizing matasa, ku je ku kare gidan Sayyidina Usman, kada 'yan tawaye su shiga. To kaga mutuntawa ne yake biyo baya. Sannan wani misali kuma dangane da irin wannan muƙabala da ya faru lokacin sarki khalifan musulunci Haruna dan Rashid, daular Abbasiya, bayan da aka tunkuɗe gwamnatin azzalumai na Banu Umayyata. Imamu Shafi'i dan Idrisa ya tafi headquarter wajen khalifa. Maluma sai suka kalubalance shi, daga cikin maluman hadda alkalin alkalai na khalifa da kuma Sheikh Yakub, suka kawo matsaloli rikitattu guda 20 su yi makabala da Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ya yadda an yi makabala a gaban sarki akan khalifan musulunci. Imamu Shafi'i ya kada su a muƙabalar da aka yi. Yau musulmi ko ina a duniya muna amfana da irin ansoshin da Imamu Shafi'i ya bayar, kuma ya zama mana darasi a sai muƙabala in akwai rikici guda biyu a zo a bayyana shi, mutane kowa ya ɗauka a aje na ajewa. Wannan akwai littafi Muqamatul Ulama Baina Yadil Khulafa wal Umara, wanda Hujjatul Islam Imamu Gazali ya rubuta kusan shekara 1000 da suka wuce. A shafi na 26 ya kawo wannan makabala da nasarar da Imamu Shafi'i ya kawo. Ya za a ce Kano ba za a yi mukabala ba? Kuma mu muna ganin Kano yanzu ta zama cibiya ne na addini a Afirka ta Yamma da tsakiyar Afirka. Shekaru 700 ga zargamu ne da Kukawa a tsakiyar Afirka da kuma yammacin Afirka, nan ne ake zuwa daga ƙasashen Laraba cibiyar ilimi. Yanzu mu muna ganin Kano ne. Ya za a hana mu dama? Muna ganin wannan muƙabala ya faru kuma lokacin sahabbai. Babban sahabin nan Sa'idul Khudri, lokacin da sarkin musulmi Umar, Sayyidina Umar dan Khattab ya tafi hajji tare da tawagar manyan sahabbai, daga ci akwai Sayyidi Ali. Da suka zo bakin dutse Hajar al-Aswad, Sayyidina Usman da ya zo dawafi ya sumbace sa, sai ya tsaya ya ba da position, ya ba da matsayinsa, ya ce kai wannan dutse, bakin dutse, baka cutarwa, baka amfanin komi. Da ba don na ga Annabi Muhammadu ya zo jikinka har ya sumbace ka ba, da ni ba zan zo kusa da kai ba. Sai ya sumbace shi, ce dan Annabi na ga kawai yana sumbatan ka ne. Ya ba da wannan a cikin dubbai ɗaruruwan mutane mahajjata. Sai zai wuce kenan, sai da Ali ya dakatar da shi, ya ce tsaya Amirul Muminina, ka tsaya. Ya ce masa abin da ka faɗa ba daidai ba ne. Wannan dutse yana amfanan muminai kuma zai cutar da wanda ba su yi gaskiya ba. Sai ya ce masa, to menene hujjanka? Sannan kuma ina ka samu hujja? Sai da Ali ya ce masa ka duba cikin Alkur'ani, Allah ya kawo shi a cikin Alkur'ani. Ka duba a cikin Alkur'ani, Allah ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Lokacin da Allah ya faɗa yana tuna wa ma'aiki, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ɗauki alkawari tsakanin 'ya'yan Annabi Adamu tun lokacin suna tsutsonsa a bayansa. Allah ya halicci Annabi Adamu, amma Annabi Adamu bai fara aihuwa ba. Ya ɗauki alkawari tsakanin Adamu da zuriyarsa. Allah ya kafa musu saida da kansu. Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba? Duka zuriyar Annabi Adamu da Adamu suka ce haka ne, kai ne zuriya. Sai Sayyidi Ali ya ce masa Allah ne fa ya halarci Annabi Adamu, ya ɗauki hannunsa ya shafi bayan Annabi Adamu, sai zuriyoyin Annabi Adamu suka fito kamar kwarkwata. Allah ya tabbatar musu cewa shine Ubangijinsu.
Kuma su su yadda su bayinsa ne. Ya ɗauki alkawari a tsakaninsu mai ƙarfi. Sai Allah ya rubuta a wata takarda, ya ce wannan dutsen da kake magana yana da ido guda biyu, yana da harshe guda biyu. Sai Allah ya ce wa dutse, "Buɗe bakinka." Sai dutse ya buɗe bakinsa. Sai dutsen nan ya haɗe wannan takarda da Allah ya rubuta na alkawari da aka yi tsakanin Allah da 'ya'yan Annabi Adamu da Adamu. Sai Allah ya ce, ka saida duk mutumin da ya cika alkawarin nan ranar tashin kiyama, lallai ka masa saida mai ban gaskiya ne. Sannan kuma wanda ko ya ƙi, wanda kuma ya ƙi, zai cutar da shi ranar tashin kiyama. To saboda haka abin da nake faɗa, Ibn Jauzi ne ya kawo wannan a cikin Manaqibul Faruk Umar bin Khattab, shafi 114. Imam Ghazali ya kawo a cikin littafin da na faɗa ɗazu, shafi na 54 zuwa da shida. To a ƙarshe dai jama'a, lallai muna roƙo cewar mun damu rufe masallaci na shi Abdul Jabbar da cibiyar musulunci nasa. Yana daga cikin masallaci masu girma a Kano, inda ake yada ilimi dare da rana, ake zikiri dare da rana, ake karatun Ƙur'ani da masu haddan Ƙur'ani dare da rana. Wai a ce an rufe wannan, wannan muna ganin rashin adalci ne, kuma ya saba da umarnin Allah da ya zo a cikin Sura na 2 aya na 114. Sannan kuma muna ganin su wannan da suka yi haɗin baki suka yi aure na mutu'a a tsakaninsu, suna yaƙan Abdul Jabbar, yanzu su suna da 'yanci, suna da dama, suna yin wa'azozinsu, suna sallolinsu, suna karantarwarsu, har ma suna zaginsa, suna zaginsa, suna samun kariya daga wajen gwamnati. Ta ɓangarensa kuma duk abin da bai dace ba an masa da baibayi da hannunsa, an hana shi, ana masa barazana. Wato da ya dan saba wannan ka'idan, watakila ma a ce za a kashe shi. Muna kira wa mai girma gwamnan Kano, wanda ƙwararre ne, yana da ilimi, muna sai da a cikin yana da cikin 'yan kaɗan wanda suka fi zurfin ilimi a gwamnonin Najeriya, kuma ƙwararre ne ɗan siyasa, cewar ya yi amfani, ya yi la'akari da wannan ayoyi da zan gaya masa a cikin Alkur'ani, wanda Allah yake tilasta shi ya yi adalci, ya ba da guri madaidaici tsakanin dukkan talakawansa, har wanda yake gaba da su. Wannan yana cikin Alkur'ani Sura ta 6 aya ta 152, yana cikin Ƙur'ani Sura ta 49 aya ta 9, Ƙur'ani Sura ta 4 aya na 59. Musamman ina kiran sai ya duba zuwa ga Ƙur'ani Sura ta 7 aya na 29 da kuma Ƙur'ani Sura ta 4 aya ta 159. Muna kiran wannan gwamna, babu shakka Gwamna Ganduje, kai ne kana cikin 'yan kalilan mafiya zurfin ilimi a cikin gwamnonin Najeriya. Muna ganin ka kana mutum ne mai mutunci, Ganduje. Muna mutunta ka, muna kaddara ka, muna kira gare ka ka kauda wannan umarni na kotu wanda an yi shi ne bisa mu muna ganin ba daidai ba, da wannan hani da aka kulle masallaci wanda ya saba umarnin Alkur'ani, da wannan lallai rashin adalci da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar, da aka hana shi yaɗa addini, abinda Annabi ya ɗora masa, Allah ya ɗora masa. Sannan kuma Imamu Malik ya ce ra'ayin kowa kana iya karɓa, kana iya jefar masa, in ban da ra'ayin Annabi. Babu mutumin da 100 cikin 100 za ka yi da maganarsa. To amma Allah ya ba shi dama, Ƙur'ani ya ba shi dama, a ba shi dama ya koma a buɗe masallaci, bayan Allah dubbai su ci gaba da bauta ma Allah, a ci gaba da zikiri. Sannan a ƙarshe muna ganin shi Abdul Jabbar yana daga cikin mai ba da kariya wa addinin Musulunci yau a duniya wanda babu kamansa. Akwai wani gidan talabijin da ake ce mata Alhayat a Misra, wanda yanzu suke yaƙan Annabi Muhammadu duk shirinsu. Kuma Muna da tabbaci suna da kariya daga ƙasashen Turawa da kuma ƙasan Yahudawa. Wannan suna amfani da wayannan hadisi da shi Abdul Jabbar yake kore su, wanda hadisi ne wanda a shekara a lokacin mulkin Bani Umayyata, wanda suka yi ta rikici, wanda su ne kakanninsu da iyayensu su suka yi ta rigima da Badar da kafiran Makka da Annabi, suka zo suka ɗauki mulki suna gaba da Manzon Allah. Muna ganin su ne sanadin da suka cusa wasu abubuwa na cin mutunci ga Manzon Allah a cikin Buhari da Muslim da wasu hadisai, amma da wuya ka gani a cikin Muwaɗɗa Malik, shi bai yarda da irin wannan hadisai ba. Kuma Abdul Jabbar shi ne yake korewa, yana dawo da darajar ma'aiki. Muna ganin shi Abdul Jabbar shi ne kawai ya zama musu ƙalubale ma wannan gidan rediyo. Hatta kaki ya tafi gidan rediyon a ƙasar Misra, a gidan talabijin ɗin a Misra. Wannan gidan talabijin Alhayat ana ganin sa ko'ina a duniya, har ma a Najeriya. Abin bala'i shine dubban ɗaruruwan mutane yanzu suna barin addini saboda wannan hadisai da suke bankaɗowa. Mu sai a ce mun yi shiru, wanda hadisai ne wanda ba su dace ba, kuma mutuncin ma'aiki ake ci, kuma sai Abdul Jabbar su ne yake kore su, wai ya zama shine ake rigima. Muna kira His Excellency a ba shi dama. To shine kawai muke kira ga His Excellency.
Allah gata malam.
Na'am.
A ganawa da kai da manema labarai, ka yi batutuwa da dama, amma wasu daga ciki ya shafi gwamnan Kano da kuma shi Abdul Jabbar.
Haka ne.
Wanda yake a sanadiyan wasu hukunci ne da gwamnati da gwamnan jihar Kano suka ɗauka, wanda yake ku bai muku daɗi ba, kuka zo kuka yi gudanar da wannan taron manema labarai. To idan zan tambaye ka, shin kun yi zargin cewar an kai ko kuma kotu ce ta ba da wannan hukunci? Ko za ka iya gwada min takardar kotun da ta ba?
Ai mu ma jita-jita muke, mun nemi mu gani ba mu gani ba. An ce kotu ta ba da oda, shi yasa muka yi tambaya, shin wane ne ya kai kara? Kotu za ta kai oda ne wani bai kai kara ba?
Kun samu ganin shi Abdul Jabbar ɗin ya gaya muku ko an ba shi kotun a odan kotun?
Ba wannan babu ruwanmu da mun same shi ko ba mu same shi ba, amma mun sadu da shi, amma an ba shi Abin da ya gaya mana akan cewar akwai oda da aka bayar, shi sa bai je ba, kuma bai je wajen makabala ba.
Me ya gaya muku?
Amma muka ce ai oda da kotu ta bayar na rufe masallacinsa ne, kuma in an ba da oda, oda ba ta hana tattaunawa ba. Ba a ce oda ta ce kada a tattauna tsakaninsa ba. Abinda gwamna ya zo ya ce a tattauna, a yi makabala a gidan sarkin mai martaba Sarkin Kano, wannan abu ne wanda daidai. Shi yasa na kawo hadisai, na kawo kuma abin da ya faru gaban ma'aiki wanda aka yi irin wannan makabala, aka tattauna, kuma abin ya amfani musulmi ko ina a duniya.
Haka ne. Shi dai gwamna shine wato babban jami'in tsaro na jihar ɗinsa.
Haka ne.
Ba ganin rahoto ya zo masa mai yiwa akan cewar in ya bari aka yi wannan mukabula wani tashin tashina zai afku?
Ai rahoton duk labarin da muka samu magabtansa ne, wanda ma ɗaya daga cikinsu kaman Kabila ne, Habila ne da Kabila, masu gaba da shi ne, wanda suke rikici da shi ne. To kuma ai a shari'a ba a karɓan saidan abokin gaba, amma in ya kawo ƙara za a karɓa kuma a kira ku ku zo ku zauna. To me yasa ba a kira su sun zo sun zauna ba? Gwamna ya ce a zo su zauna su yi makabala, sun noke, sun ce ba za su iya da shi ba. Me yasa? Ku suka kai ƙara, kuma su abokan gabansa ne.
Ba ganin gwamna yana da iko ya yi abu don tabbatar da kwanciyar hankali na jiharsa da al'ummar jiharsa?
Gwamna bayi da iko ya abin da ya saba wa tsarin mulkin Najeriya. Ɗakin mulkin tsarin mulkin
Maganan batun shine ya samu bayani akan akwai wasu masu niyan tashin tashina, shi yasa ya soke wannan taro.
To me yasa ya ce ya faɗa, ya ce ya ba da cikakken tsaro, kuma ba kowa ne za su zo ba. Duk abin da za a yi wani tashin tashina ne, me yasa ba yi tashin tashina a gaban ma'aiki ba? Me yasa tsakanin Sayyidina Umaru
Idan muka koma baya kaɗan, irin haka ya faru lokacin Malam Yusuf, ƙungiyar Boko Haram kenan.
Haka ne.
Wanda yake an yi irin wannan muƙabala.
Haka ne.
Wanda yake yanzu gashanta an samu wato ɓangare-ɓangare, almajiran wayan nan su suke ƙalubalantar wannan ɓangare, wanda yake kowa ya ja, yanzu jefa ƙasar ga rashin zaman lafiya.
Su wa'ancan gwamnati ma ba su yarda da shi ba. Sannan kai ka yi karatun boko ma ba su yarda da shi ba. Sannan kuma tsarin mulkin Najeriya ba su yarda da shi ba. Kotun Najeriya ba su yarda da shi ba. Muhammad Boko Haram kake magana. Ai sun saba ma tsarin mulkin Najeriya. Kuma sun fito ne suna yaƙa, kuma suna da makami. Shi Abdul Jabbar ya yaƙi waye da makami?
To shi me yake Me yake ƙoƙarin aiwatarwa ne?
Ya saba wa tsarin mulkin Najeriya. Shi abin da yake so ya aiwatar shine kare darajar ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umarni ne daga wajen Allah da ya ce a girmama manzon Allah, wato waƙiruhu, a nauyaya manzon Allah. Kuma Alƙur'ani Allah ya faɗa mana cewa ma'aiki la yanduku anil hawa in huwa illa wahayin yuha, duk maganan da yi daga wajen Allah ne. Sannan kuma Allah ne ya ladabtar da shi. Amma sai ana samun maganganu munana aka dangana aka ce da manzon Allah. Na ce muku ba ka samu irin wannan magana a Muwadda. A ce annabi ya fi tsari a tsaye, iyayen annabi na abin, annabi ya je gidan wata mata kilomita 6, mijinta bayan nan ta bashi abinci, ya kwanta akan cinyarta, ta taba masa, tana gashin kansa, tana cire masa kwarkwata.
Shi Abdul Jabbar an ce yana
To to kwaro ma baya hawa jikin manzon Allah. Kuda ma, saboda shi annabi haske ne, bayi da kwaro ko kwarkwata ko wani abu baya taba jikin manzon Allah. Shi annabi in yayi wanka ma sai dai bisa al'ada, shi jikinsa kanshi ne, shi haske ne.
Abdul Jabbar an zarge shi da yana muzanta wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ya zo ya ce a zo a nuna masa inda ya muzanta mutum. Kayi magana ne kamar yadda wasu da suka fito ne suka cewa fawailu lil musallina. Ya ga Qur'ani ya ce azaban wuta ya tabbata ga masu yin sallah. To kaga sun datse allazina sun an salatihim sahun allazina hum yura'una wa yamna'una al-ma'una. Halaka azaba ta tabbata ga masu sallah. To gashi Qur'ani ya ce mai sallah zai shiga azaba, amma sai suka datse wannan da suke yin sallah suna mantawa ba sa yin sallah, yau su yi gobe ba za su yi ba. Wanda suke yin sallah don su burge mutane da ba dai su yi don Allah ba, su ne azaba. Wanda ba sa taimakon wanda suke bukatan taimako, ba sa taimakon magajiya da masu, su ne azaba. Amma sai ya zo ya faɗi magana, ya ce ga hadisin da wannan hadisin da na gaya maka yana zuwa gidan Ummu Haram, amma sai aka datse inda ya karyata da ya ce da wanda ya rawaito hadisin da wanda ya rubuta din ya ce ƙarya ne, ya faɗi inda ƙarya, sai aka dace aka datse, sai aka ce maganan da yake faɗan abin da suka faɗan, sai aka datse, sai aka ce shine yake muna na sahabi.
Yanzu dai maganan kunnan
Wai wanda ya rawaito wannan hadisi ya muna nashi. Akwai na sahabi ma'asumi ne? Annabi ne kawai wanda Allah ya kare shi. Dukkan sahabbai, a cikin sahabbai akwai masu imani irin su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Ali. Akwai kuma munafukai a cikin su. A cikin sahabbai akwai wanda annabi ce dan je tafki na, an sun zo a cikin sahabbai na za a kore su, sun canza abin da na kawo musu. To saboda haka ba ɗaya ba ne. To saboda haka shi kare mutunci
kansa ya bayyana cewa akwai wasu munafukai a cikin sahabbai.
Akwai, ya faɗa ma, ya faɗa ya ce dan je tafkin Alkausara, in an taho sai ga ana kore daga cikin sahabbai, mala'iku suna kore su, sai su ce me yasa wannan sahabbai na ne? Sai annabi ya ce musu a'a, sai mala'iku su ce musu ai sahabbanka ne amma sun canza bayanka. Sai annabi ya ce a kore su, a kore su. To saboda haka akwai bara gurbi, tunda babu ma'asumi. Shi sa ma Imamu Malik lokacin da Haruna Rashid ya ziyarce shi, ya ce ya zo ya karanta masa Muwadda, ya ce ba zan zo ba, ilimi zuwa gare shi ake yi, ka kori talakawa a makarantanka ni zan zo. Ya ce ba zai ba. Da ya zo ya karanta masa, shi ne ya zo yake cewa kowane mutum, kowane ne shi, za a iya karɓan ra'ayinsa ko magana tasa, kuma za a iya jefar da ita in banda mai wannan masallaci Annabi Muhammadu. To saboda ka kowane ne ma kana iya ajiye masa kayansa, abin da ya dace da Qur'ani da kuma ya kare mutuncin manzon Allah. Abin da muke nema wajibi ne a kare mutuncin manzon Allah. To kuma faɗin da yake, kuma na gaya muku cewa a cikin Alhayat TV a ƙasar Misra Wanda suka samu taimakon ƙasashen waje, ana yaɗa farfaganda, ana ɗebo wannan hadisai wanda suke rubabbu, wanda gwamnati masu fasadi na Bani Umayyata suka shigar cikin Sahihul Bukhari da Muslim, suna ɓata musulunci, suna ɓata mutuncin manzon Allah, har ɗaruruwa dubban mutane yanzu suna barin addini, wasu sun daina yin sallah saboda an nuna Annabi Muhammadu ba mai daraja ba ne.
A dokan gwamnatin Najeriya ta ba ku dama da ku kalubalance duk wasu hukunci da aka ɗauka a kotu. Ba ganin ya kamata ku ɗin nan ku je ku kalubalance wannan hukunci da aka aiwatar na hana shi?
Ai an kalubalanta, sai aka zo gwamna ya ce ya dawo a zo a zauna. Saboda kashi Abduljabar ya ce wanda suka shigar da ƙara su janye, to da za a zauna. Abin da sai aka janye kenan. To kuma an zo za a zauna, ya gama shiri har ya aika da littafansa gidan sarkin Kano. Sai aka zo aka ce ba za, wai ga wani court order ta hana maganan zama. To karan biyu ne, da odan da ta ce a rufe masallaci daban, shin da kuma odar da ta ce kuma yanzu kada a yi mukabala. Mu dai oda ƙwaya ɗaya ce muka sani, kuma mu har yanzu mun nema wane ne ya kai ƙara a ba da wannan odan, kuma wani alƙali ne, wani high court number nawa ne, kotun tarayya da ke Kano ne ko kotun jihar Kano na tarayya ko kotun shari'a musulunci ne? Ba mu san waye ya kai karan ba. Su ko wanda muke ganin ake kiran sunansu, wanda muka gansu sun je gidan sarkin Kano, muka su dukkan su magabta ne shi Abdul Jabbar. To ba su gaba da shi, akwai wanda ma ana zargin ma suna neman ransa. To saboda haka to mutumin da yake gaba da kai, abokin gabanka, yana ganin kaman Abdul Jabbar ya tsare musu fuskan jama'a, suna ga za su rasa jama'ar su, saboda yana faɗu abin da faɗa zai kawo hujja a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah. To su kuma ba sa yin haka, sai su faɗi ra'ayi su ce ra'ayina ne. Har yanzu muna ƙarni na 21 ana addini da ra'ayi. Allah ya ce ga annabi ya ce, ko abin da annabin ya faɗa, annabi ma ya ce duk wanda ya mini ƙarya, wanda rawaya aka ce in ya mini da gangan to ya nemi wajen zamansa a wuta. To annabi ya san ana masa ƙarya, kuma mun samu wannan ƙarya a cikin littafai. Na ce maka da kyar da ka samu wannan a cikin Muwaɗɗa Malik, dan shi ya take ya baya son duk abin da zai ci mutuncin ma'aiki.
To daga ƙarshe, yanzu kuna jin wannan sa'insa da ake yi duniyar musulunci, yaya kake ganin jama'a za su ɗauki musulmai da ma musulunci?
Ai wato shi musulunci addini ne mai faɗi wanda ya ƙunshi dukkan rayuwa na duniya da lahira, a rayuwa na siyasa da rayuwa na addini da rayuwa na abin da ba a gani ba zai faru a gidan lahira da abin da ke faruwa nan, duk rayuwar ɗan adam ya kunsa. To saboda haka kuma irin wannan ya faru a gaban manzon Allah, sahabbai sun yi irin wannan makabala, annabi ya ba da dama, kuma sahabbai tsakankaninsu sun yi. Na kawo misali tsakanin Sayyidi Abubakar da Sayyidina Umaru, sun yi wannan makabala. An samu makabala tsakanin Sayyidi Ali da Sayyidina Umaru. Mun samu mukabala kuma tsakanin Sayyidi Ali da Sayyidi Usmanu. Kuma dukkan gurin makabalolin Sayyidi Ali shi ya kafa hujja da Alkur'ani, kuma sahabban sun mutunta shi. Har ma Sayyidina Umaru yana cewa uzu billahi min mu'udalatin laysa minha Abu Hasan. Allah, ina roƙonka kada wani problem, kada wani damuwa ya zo mini a lokacin da baban Hassan Ali baya nan. Wato yana nema ma da shi ya riga shi rasuwa, saboda an yi karo da shi guri uku ya cece shi. Kuma Yahudawa ma sun zo daga Syria sun kawo murɗaɗɗun tambayoyi wajen 70 da yan kai, suka zo a Sayyidina Umar guda uku kawai ko guda huɗu ya ansawa. Sai ya Ali ya aiko ya ce ku su dakata, ya zo ya ansa musu tambayoyi, wanda shine dalil wannan muƙabala shine dalilin suka musulunta. Nan ma Sayyidina Umar ya ce a'udhu billahi min mu'adalatin laysa minha Abu Hasan. Allah ka kare ni kada wani matsala ya sake samu na Ali baban Hassan baya nan. To saboda haka wannan addini ne ya ce a yi muƙabala saboda a fidda gaskiya.
Masha Allah.